Ƙungiyar Kano State ta zamo zakara bayan doke FC Sheshe da ci 2-1 wasan da aka gudanar a filin wasa na Ƙofar Na Isa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Continue Mandawari ita ce ƙungiyar da ta kasance a mataki na uku. Shugaban hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta jihar Kano kuma shugaban kwamitin lura da alƙalan wasa na hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF, Sharif Rabiu Ino Ala, shine ya jagoranci rufe gasar kuma ya miƙa kyaututtuka ga wayannan ƙungiyoyi. Amma da katafaren kofin da ƙungiyar Kano Stars ta lashe. A wata gasar da ake gudanarwa a filin wasan na Ƙofar Na Isa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Golden Bullet ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta CM Nasara Tarauni da ci 4-3 ta hanyar bugun daga kai sai mai tsaron gida. Sai FC Yola ta yi rashin nasara a hannun Highlanders da ke Goron Dutse da ci 3 babu ko ɗaya. Mambulus da ke kwalejin Rumfa sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alfindiki United da ci 3-0. A wasan sada zumunci kuwa da aka fafata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bubbugaje United ta samu nasarar doke Amir United Kumbotso da ci 5-1. 'Yan wasan ƙungiyar ta Bubbugaji, Isa Benteke ya zira ƙwallaye uku, sai Baba Carlos ya zira ƙwallaye guda biyu.